أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, Allah mai rahma mai jin kai, a cikin rahmarsa da falalarsa ya tsawaita mana rayuwa har zuwa wannan rana ta Juma'a, wacce ainihin rana ce ta idi na mako-mako ga musulmi, wadda musulmai suke haɗuwa a cikinsa domin gabatar da ibada ta musamman da kuma ainihin fahimtar juna da kuma jin ainihin matsalolin juna ko kuma abubuwan da suka shafi juna domin tattauna yadda za a warware su. A bisa wannan kuma za mu ga cewar yadda musulunci ya shirya mana yadda za mu rinka haɗuwa lokaci zuwa lokaci domin mu rinka fahimtar menene 'yan uwanmu suke ciki, ya za a yi mu taimaki junanmu. Kuma a cikin ainihin wannan ibada ta sallah akwai karantarwa mai ɗimbin yawa yadda yake karantar da mu bayan haɗin kai, kuma yana wato muna karantar biyayya. Muna roƙon Allah da ya sa mu dace da abin da yake so kuma ya yarda da shi. To farko, kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya gabatar da jawabi cewa ya kamata a ce tuntuni muna nan gurin, ƙila amma yi nisa da gabatar da darasi gwargwadon yadda Allah ya so, amma cikin ikon Allah abin da Allah ya tsara shine mai tabbata. An ɗan samu jarrabawa, na tashi ina ƙoƙarin shirye-shiryen tahowa kuma aka samu jarrabawa kusan da mai ɗaki na da ɗaya daga cikin 'ya'yana duk larura ta faɗo ta rashin lafiya, dole sai na kwashe su zuwa asibiti. To ina ta zirga-zirgar asibitin nema shi je ya same ni, amma alhamdulillahi akwai sauƙi ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah da ya sauƙaƙa mana 'yan uwanmu waɗanda ke fama da rashin lafiya a gidaje da asibitoci da masu yawo da ciwon. Muna roƙon Allah da ya ba su lafiya baki ɗaya, kuma Allah ya sa abin ya kasance kafara. Hali da muke ciki a ƙasar nan na ƙunci da rashin kwanciyar hankali da masifa da fitina da bala'i, muna roƙon Allah mai rahama mai jin ƙai da ya yaye mana. Yadda da ba mu san irin waɗannan fitintinu ba, muna roƙon Allah da ya sa kuma mu wuce ainihin irin waɗannan fitintinun. Allah ya sa su wuce su bar mu lafiya, mu ci gaba da ainihin gudanar da harkokinmu yadda muke gudanarwa a da can. Amma ya kamata mu a matsayin mu musulmi mu sani cewar wannan abin fa dama Alƙur'ani ya ba mu labarinsa. A yi haƙuri, ba maudu'in da zan magana a kansa kenan ba, a shimfiɗa ce kawai, saboda kullum akwai buƙatar a tunatar da juna yanayin halin da ake ciki. Abin da ke nufi anan shine shi musulmi bai da wani baƙon abu. Dukkan abin da ya samu musulmi baya kasancewa wani baƙo ne ya faɗo masa kwatsam. A'a, Alƙur'ani ya ba mu labarin duk yadda abin da zai iya samun mu ya gaya mana. Hasali ma Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana cewar bai yiwuwa mu yi ta zama haka nan babu jarrabawa. Don in ba manta ba, wata farkon sura ya gaya mana cewar shin yanzu muna tsammani kawai don mun ce mun yi imani a ƙyale mu ba jarrabawa ba komai, alhali ya jarrabi waɗanda suka gabace mu? To kaga kenan wato tambaya ta irin kamar irin ta mamaki, tambaya ce ta inkari cewar haka ba ta yiwuwa. Don kenan idan musulmi ya yi tunanin cewar zai zauna babu abin da zai shafe shi na tashin hankali a duniya, ya ma yaudari kansa, ko kuma ya nuna bai fahimci abin da Alkur'ani ke karantarwa ba. Tunda ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, Alkur'ani ya nuna mana za mu haɗu da jarabawa. A wani wuri ma cewa wala nabluwannakum, lalle tabbas za mu jarrabe ku. Har ma Allah ya lissafa abubuwan da zai jarrabe mu da su. Akwai yunwa, akwai talauci, akwai ainihin mace-mace, haka dai ya lissafa mana. Amma da ƙarshe ya ce wa bashirin sabirina, masu haƙuri idan sun jarraba ta faɗa musu, to su kai musu bishara ta musamman. Ashe kenan dama Allah bai ɓoye mana ba, ya gaya mana cewar za mu rinka haɗuwa da irin waɗannan matsaloli lokaci zuwa lokaci, sai dai kowane irin lokaci da irin ainihin abin da za ka haɗu da shi. Kuma Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. In masifa wacce take fitowa daga ɓangaren hukuma, kowace hukuma da irin nata yadda take zuwa nata. Haka nan kuma tsakaninmu da 'yan uwanmu ya mu ya mu, ima haka abubuwan suke tafiya. To muna roƙon Allah da dukka jarabawa da muke haɗuwa da ita daga ainihin wato sauran jama'a, kamar masu kama mutane, kamar 'yan ta'adda da masu zuwa kawai su banka wa gari wuta da sauransu, muna roƙon Allah kawo mana ƙarshen abu. Haka jarrabawa da muke haɗuwa da ita ta ɓangaren hukuma, kana zaman zaman ka a ce gidan ka shekara 40 a gida, a ce wannan gidan ka gina shi ba bisa ƙa'ida ba, saboda haka za a tashi ta an baka kwana 3, kwana 40, amma shekara 40, amma an ba kwana 3 ka tashi, kuwa ba a baka ko sisi ba. Yaya ya kamata hukuma ita a matsayinta na uwa ta rinka duba irin wannan. Ko shekara 5 kai ba gida ba, ko rumfar kasuwa ka gina, kai ko haya ka kama, kai shekara 5 kana ciki da kayanka, in za a baka notice ya kamata a baka ɗan lokaci mai ɗan faɗi ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata hukuma ta duba cewa ita uwa ce, dukkan mutanen da ke rayuwa a wannan jiha 'ya'yanta ne, saboda haka akwai buƙata ta nuna musu tausayawa. Ko da sun yi abin ba bisa ƙa'ida ba da farko, da yawa ma waɗansu ba san cewar ba bisa ƙa'idan ba suka yi ba, waɗansu kuma sun yi ƙa'idar sai dai ba irin ƙa'idar da ita wannan hukumar take so ba. To irin wannan ya kamata a rinka yi ana dubawa. To wannan abin nan ɗin muke nan, Allah ya taimake mu. To Allah ya sanya mana mafita ga al'amuran mu baki ɗaya. To saboda kasancewar ina ga kamar an ce lokacin ya ja, bari mu ga mawdu'in namu dai abin da muke so mu magana, in har Allah ya ba da iko, abin da ya shafi kasuwanci. Ba wani zurfin bayani za a yi ba, amma menene musulunci yake ‘yan kasuwa su yi, me yake kar su yi, su ne wannan abubuwan da za mu ɗan ɗebo kaɗan haka a gurguje. Allah mai girma ɗaukaka tabbas ya halattar da yin kasuwanci, kuma Allah ya sa albarka cikin harkar kasuwa. Shi ya sa ma yawanci da kuɗi a hannun 'yan kasuwa aka san su kawai. In dai kuɗi ne masu yawa, asali ba san su wurin kowa ba sai wurin 'yan kasuwa, in dai ba gwamnati ba. Amma ma'aikacin gwamnati a gan shi da tarin kuɗi, ga al'ada ba san da wannan ba da. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Lalle Allah fa ya halattar da saye da sayarwa, Ya ba da dama a yi saye da sayarwa, ba ma nan ba, har a aikin haji Allah ya ce babu laifi gare ku idan kun gama aikin haji ko a wajen aikin haji ku nema daga falalar Ubangijinku. Malamai sun fassara wannan da cewar ainihin kasuwanci, tijara. Shi yasa Bahaushe yake kiran mai kuɗi attajiri, saboda asali ba a san tarin kuɗi sai gurin 'yan kasuwa. Attajir kuwa a Larabci ɗan kasuwa, daga tijara, kasuwanci. Shi mai aikin ana kiransa attajir, ɗan kasuwa. Don haka Bahaushe yake kiran duk mai kuɗi a matsayin tajiri, attajiri. Don haka ya nuna kasuwanci ba ƙaramin mahimmanci gare shi ba a musulunci. Wani guri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan kasuwa ya ce fa an ba su mabuɗai na aljanna da na wuta. Ya rage gare su su buɗe wacce suke ganin ita suka fi so. Wanda yake son aljanna sai ya buɗe, ga mabuɗi an bashi. Wanda yake ganin wuta ta fi masa sai ya buɗe, ga shi ma ya buɗe, ga mabuɗi an bashi. Wannan dai an san abin da hadisin yake nufi. Domin an ce an ba mutum mabuɗin aljanna da na wuta, an san abin da ake nufi. Ba wai ana an baka ki wannan da zaka buɗe, an baka damar ka nemi wanda kake ganin ita ta fima, wato kana da damar nema. Saboda ita neman aljannan tana da alaƙa da dukiya. Dukiya na taka muhimmiyar rawa wajen neman aljanna. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum har koke suka kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisi nan da yawancin muka sani, cewar sun je suka ce, ya manzon Allah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, ya manzon Allah, masu dukiya sun tafi da lada sun bar mu, gashi suna yin sallah kamar yadda muke yi, suna yin azumi kamar yadda suke, duk ayyukan ibada da muke suna yi, amma kuma in an zo wajen sadaka sai su tsere mana. Su suna yin sadaka bi fuduli amwalihim, da mafificiyar dukiyarsu. Su suna da dukiya ta yin sadaka, mu kuwa ba mu da ita. Manzo Allah ce ku je kuma ku ci gaba da yin tasbihi, ku yi tasbihi, ku yi istighfari, kuma sadaka ce. To amma a wannan kaga an faɗa musu don an kwantar musu da hankali. Amma mai kuɗi ba zai istighfari ba, ba zai tasbihi ba. Kila ma ya ma fi ka, kai da za ka tashi da safe yara suna kuka ba koko, ina za ka samu damar yin tasbihi? Amma shi komi ya ji, in ya ga dama sai ya sayo abinci na wata 6 ya zube komai abin nan da gare wani man gyaɗa an kaga ana sauke sai ka ɗauka shago zai buɗe, ko ba a yi? To don Allah wanda ya tara wannan, in yana son ya yi tasbihi da istighfari, ka isa ka kamo shi? Kai da kana cikin abin da yara sun leko, baba an ce ba su ga hankalinka ya tashi. To kaga ashe wato shi abin da ka wato ita dukiya tana da matuƙar mahimmanci wajen rayuwar ɗan adam, kuma tana taka muhimmiyar rawa wajen neman aljanna. Shi yasa aka ce an ba mai dukiya, wato ɗan kasuwa, an ba su mabuɗin wuta da aljanna. To Allah ya sa mu riƙe na aljannan, mu yarda na wutan, kar ma a gan shi a hannunmu. Mu je da na aljannan, duk inda aka gani ya ce a wannan ai yana ma da ki a hannu, je wuce abin ka kawai tun daga ki je ka buɗe. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. Bari mu ɗan tsinci waɗansu abubuwa daga cikin ɗan abin da muka ɗan tsintsinto. Farko bari mu fara shimfiɗa da hadisin Abdullahi ibn Jabirin radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam قال: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. وانا حديثي واتو yana karantar da mu ɗabi'a ta ɗan kasuwa nagari.
Ɗan kasuwa nagari wanda manzon Allah ya ba da shaida cewar mai wannan ɗabi'un Allah yana son shi. Bayan haka nan ma manzon Allah da kansa yi masa addu'a, Allah ya masa rahama. Da Allah ko Shehun Borno ya ce Allah ya ji kanka, yaya? Ba daɗi za ka ji ba? Shehun Borno ya miƙe cikin jama'a ce Allah ya wa wani rahama. Daɗi za ka ji, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware mutum musamman ya ce mai ɗabi'a iri kaza Allah ya masa rahama. Ka san abin ba ƙaramin abu ne. Wato abubuwa ne muna ganin su hayyinan, amma a wurin Allah azim ne. A cikin hadisin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi rahama ga mutumin da yake mai sauƙi idan zai sai kaya. Wajen sayarwa ba'a, idan zai sayar yana da sauƙi, baya tsanantawa. Tab, wai Allah ji kan musulmi. Kaji ba, ba ni na faɗi ba ai, kuma hadisin sananne ne. Allah ya yi rahama ga mutumin da yake mai sauƙi idan zai sayar da kaya. Da Allah wanda zai ɓoye don kaya su tashi gaba ɗaya, duk inda in an ga dama yau ɗin nan sai a ta neman suga a rasa, ko ba a yi? Kuma kamfani na yi, amma a neme ta a kasuwa babu, ko ba a yi? In an ga dama sai a ware wasu kaya in ana so su yi tsada, ai ta ɓoyewa. Mutum ya ta zuba kuɗi ana sai ana ɓoyewa. Saboda in an lokacin da za a fito mutane hankalinsu ya abin nan su ya tashi, suna buƙatar abin. Don lokacin da buƙata ta kai buƙata ga abu, to a lokacin mutum abin da yake buƙata samun abin kawai, biyan buƙata kawai yake so, ba maganar tsada ba. Abin da kake saye 5,000, yanzu aka zo aka ce kai ai yanzu da ƙyar ka wahala, ka wahala, sai ka same aka ce ma 5,000, 7,000 ko 8,000, yaya? Kalas kawai biyan buƙata kawai. In dai akwai 8,000 in za ka tsaya abin nan kawai ɗauka za ka yi ka ba da, daga nan kuma sai a miƙe. Abu ma da shi ba da kai mu a nan garin yawanci mun fi sanin tsada. Mafi yawa abubuwa idan suka ɗaga saboda wani dalili, ko dalilin ya gushe, sai ka ji dai sun sauka a wasu gurare, amma nan ba kasafai ake samun sassaucin ba. Ana yi ko ba a yi? Yanzu lokacin da misali idan wake ya tashi, ƙosai da sauran, kar ku ɗauka hoyo abubuwa manya, a'a, har abubuwan da muke sarrafawa, ƙosai da sauransu, za ka ji ana abin nan, za ka yi ƙosai in ka je sauwa yadda ka san ana wanda an yi ma wanda za ka rinka cusawa a hanci ne. Kuma ko da waken ya sassauto, da wuya ka ga canji sosai wanda zai nuna maka ce eh, alhamdulillah, yanzu an samu sauƙi. Wannan bai kamata a samu irin wannan ɗabi'a cikin musulmi ba. Amma kuma dukkanmu nan kowanne mu so yake ya samu aljanna. Don Allah, irin yadda ake ba mu labarin abin da sahabbai suka yi, da irin yadda suka bayar da jininsu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka don neman aljanna, don Allah, irin aljannar da suka nema, kuma a wurin wanda suka nemi aljannan irin ta muke nema, don Allah mun kama irin hanya irin tasu kuwa? Mu an saukar da wata aya da take mu an yi mana sassauci, ba sai mun yi wahala ba za mu samu. To akwai tambayoyi akan mu kenan, ya kamata mu abin nan. Kowanne mu ya san inda yake ganin shi da kansa ya san ba daidai yake ba. Wannan fa muna magana ba wai waɗanda suke abin a haram kawai, a'a, su wannan kawai sai dai a ce sun ɗan matsa ko sun ɗan tsananta ne, ba su tausaya ba. Wallahi an koma ɓangarori na haramci, mutum in ya ga dama sai ya wanke ƙafa, ya wanke riga, ya goge, ya taho kasuwa, bai da hurumfa, bai da ko sisi, bai da abin nan. Amma kafin ya koma, in an zo sayayya, an ce wasu wuraren akan yi haka. Da an zo kila ya ganni na shigo, alamun zan saya, alajiya shadda kake so, yadi nawa, wace iri? A muna da ita, muna da ita, zo. Ya zo shago, in je da shi can shagon, Mu yi ciniki, ƙila shaddan ana sayar da ita 2,500 bai sai in sai da mai 3,000 3,000. Mai shago yana ji ba halin ya ce a'a. Akwai inda ake yin haka. Ya karɓi kuɗinsa 3,000 3,000, ya bani 2,500 500 ɗina, ya cire 500 500 ɗinsa. Don Allah barin tambaye mu, wannan 500 500 ɗin don Allah a musulunci shin halal ne? Aiki rumfarsa ce? Na sa shi aiki ne? Na ce ya yi min talla? To a matsayin mene ne wannan 500 ɗin? A matsayin me ni riban nawa nake a jikin shaddar? Ni da na sa kuɗi na je na sayo ta, riban nawa na ci? To yau abin fa Allah sauke. Bari mu koma kan hadisin mu, ka ce mun shiga wata gona kuma. Allah sauke, Allah sanya mana mafita. To Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Allah yi rahama ga mutumin da yake idan zai sayar yana tausasawa, yana yin sassauci. Sannan kuma idza ishtara, haka nan kuma idan zai saya, in zai saida yana sassauci, in kuma zai saya ma mai sauƙin hali ne, ba zai matsa maka sai ya kai ka ƙasa ba. Kasa akwai wani shi in sayayya ba zai yi abin ₦1,000 rinka don Allah ka rage min, yayi ta damun ka sai ya dawo da kai ƙasa. Wai shi iya ciniki ne, ya ai shi ya iya ciniki. To shi ma wannan ba ɗabi'a ce irin ta musulmi ba. Ba mu ce ba ce muke wanda yake ba musulmi ba ne, a'a. Gashi manzon Allah ya ce wanda ba irin wannan halin yake yi ba, Allah ya masa rahama. To kaddara ma shi ba abin da ya ba, amma ya samu wancan rahama, ya samu wancan addu'ar. Da Allah akwai wanda yake fatar addu'ar alkhairi ta manzon Allah kar ta shafe shi. Haka nan kuma wasamhan idza qtada, kuma idan zai bi, in yana bin bashi kuma mai sauƙi ne, mai sassauci ne. To nan ma wani aiki ne daban. In yana bin ka bashi ba zai matsa maka cewa dole dole shi fa in fa ba kira ba abin da zai ci gawai. To ai to guga fa yaya ba amfani da gawai wajen guga. To yanzu ina ji tsohon labarin ne, yanzu ya zo ya ga girki. Yanzu yaya, yanzu ba a girki da gawayi? Har shayi ma da gawayi ake dafawa. To kaga wancan magana a yanzu ta wuce, in ba kira ba abin da zai ci gawayi. A'a, yanzu akwai abin da ke cin gawayi da yawa, ba sai kira ba. Guga na cin gawayi, girki na cin gawayi, haddawa shayi ma na cin gawayi, kai abubuwa da yawa yanzu suna cin gawayi. Saboda haka yanzu maganar ba kira ba abin da zai ci gawayi, don Allah ya haƙuri. Kuma akwai wani abu, wani yakan ce shi idan ana bin sa bashi bai wasa, in ka biyo shi zai biya ka ba abin nan. To amma fa shi ma in ka taba nasa kuma ba wasa. To wannan ma ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Yana nan da malaman ku sun san wannan hadisin da ke wannan maganar. Alƙur'ani Allah mai girma ɗaukaka cewa yayi, wa in kana dhu usratin fa nazratun ila maisara. Wanda kuke bi bashi idan matalauci ne ku jinkirta masa, fa naziratun umurni ne ba Allah yake ba, kun jinkirta masa ila maisara zuwa lokacin da Allah zai sauƙaƙa masa. Amma sai ce wa an tasaddaqu khairul lakum, amma da za ku sadaukar masa ma ku yafe masa, yafe muku alheri. Ba ni na faɗi ba, wannan aya sananniya ce cikin suratul baqara can kusa wajen ƙarshe ƙarshe, bayan da aka yi magana akan riba. Wanda kuke bin sa bashi ku jinkirta masa, fa naziratun ila maisara, a jinkirta masa zuwa lokacin da Allah zai sauƙaƙa masa, haka Allah yake so. Amma ku yafe masa ma da Wa an tasaddaqu, amma ku sadaukar masa, ku yafe masa, khairul lakum, ya yi muku alkhairi. Shi yasa a wani hadisi ma, hadisin da aka samu daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man anzara mu'siran aw wada'a lahu azallahu Allah yawm al-qiyamati tahta zillihi, tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. A hadisin da At-Tirmidhi ya ruwaito kuma ya inganta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana cewa wanda ya jinkirtawa matalauci, ya biyo shi bashi amma sai ya gane bai da abin biya, ya shiga hali na jarrabawa, to ya jinkirta masa. Duk wanda ya masa haka, an wada lahu, ko ma ya yafe masa ma gaba ɗaya, ya Allah zai sanya shi ƙarƙashin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi ɗin. Abu mai sauƙi, amma sai saboda shaidan ya yi rantsuwa cewar sai ya samu abokan zama a wuta, sai ya hana ka. Kafi ƙarfin abin. Abin da kake bin sama kana iya kashe fiye da haka a wurin 'yan sanda don a wulaƙanta shi, ko ba a yi? Ke ai billahi lazi abin da nake bin sa ba wani abu ba ne, amma dai ni tun da yi min haka, billahi lazi ko nawa zan kashe sai an wulaƙanta shi. Subhanallah, musulmi kai da'awar cewa za a wulaƙanta musulmi dan uwanka, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar musulmi dan uwan musulmi ne, haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya ƙwace masa dukiya, haramun ne ya ci mutuncinsa. Amma ka ce har ma sai ko nawa za ka kashe sai an ci mutuncinsa musulmi. To amma fa kuma shi ma wanda aka biyo shi bashi yana da halin biya ya ƙi biya, shi ma akwai nasa. Na farko dai manzon Allah ya kira shi azzalumi, ya ce zalunci ne abin da yi. Na biyu kuma ya ce cin mutuncinsa ya halatta, yana da hali tabbas, ƙin biya ya taurin bashi ne ke, to wannan aka ci mutuncinsa ba saba shari'a ba. Saboda kana ke alhamdulillah, ai wala ya yi wa'azi, ya ce lallazi, ya ce yanzu ko mu biya ba ba za a matsa mana ba. A in kuma baka biya ba, in dai kana da shi, to kai ana da dama a matsa maka kuma ba a yi laifi ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka mutu da bashin ai ba alheri ba ne. Ai ba a manta ba, malamai sun sha karanta mana cewar da farko idan mutum ya rasu daga cikin sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tambaya shin ana bin sa bashi? Idan aka ce eh akwai abin biya, a'a babu, sai ya ce to ku yi wa ɗan uwanku sallah. Sai daga baya ce to wanda ya rasu ana bin sa bashi bai da abin biya, to ya dawo kaina. To abin da zai sa har manzon Allah ya ce ku yi wa ɗan uwanku sallah, ai kun ga ba abin alheri ba ne, ko alheri ne? Saboda aka kar kuma wannan kuma ta samu kuma waɗanda ake bi bashi mu kuma mu ce a to ai alhamdulillah, ai yanzu su Alhaji wani za su ɗaga mana ƙafa, ai mu ƙi biya, mu riƙe mu yi abin nan. To mun kai haka mun kuma mun yi zalunci. Allah ya sauƙaƙe. To wannan hadisin abin da yake nuna mana addu'ar da manzon Allah ya ga ɗan kasuwa na gari. Wato kun gashe ɗan kasuwa na gari shine wajen mu'amalarsa da mutane duk akwai sassauci. Sayarwa zai yi ba zai tsananta ba, saye zai yi kuma ba zai ƙoƙari ya ainihin ƙuntata maka kai mai kaya ba. Kun san muna da wata ɗabi'a. Yanzu da zan cire waɗansu kayana saboda wata larura ta same ni, ta taso min, ina buƙatar kuɗi ruwa a jallo. Komin kyan kayan, in dai mutane sun san cewar larura ta sa na fito da kayan, idan za su yi 10,000, to da wuya a samun da zai iya sayan su ko da 8,000, sai dai in bai sani ba. Ya? Saboda me?
Wai saboda ai matsuwa na yanzu, saboda haka ko nawa aka saya zan saida. Don Allah, wannan ɗabi'a ce irin ta musulmi? Musulmi da aka sani da taimako, wanda aka ce ya ɗebi abin da ke aljihunsa ya taimaki ɗan uwansa, amma shi ne yake neman ɗan uwansa ya shiga tsanani ya sayi kayansa da araha. Ai wanda ya shiga cikin larura shi yake buƙatar a taimake shi, shi yake buƙatar a sayi kayansa da daraja don ya biya buƙatarsa. Saboda ai ba bisa son sa ne ya fitar da kayan ba, saboda larura ce, ko ba larura ce ta sa ya fitar ba? To ya larura za ta sa ɗan uwanka ya fito da kayansa kuma ka wulaƙantar da kayan? Wannan ya yi daidai? Bai kai baka tunanin kai ma idan haka zai same ka? Ko akwai wanda ke da tabbas cewar shi har ya gama rayuwarsa Allah ba zai jarrabe shi ba? Abu za kira ta? To ake.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To alhamdulillah, mun ji to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna Masu gode ma Allah da ba mu iko wanda da ya sa muka halarci wannan ɗaki mai albarka. Muna masu roƙo gare shi da ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci yakan yi amfani da wannan dama gare mu gaba ɗaya wurin ya anshi gudunmuwanmu don kula da wannan guri da duk abin da yake buƙata da zai yi sai an sa dukiya a ciki, musamman duk abin da ya shafi karatuka da tsaftace wannan guri da kula da shi da duk wasu ayyuka da kan iya tasowa a koda yaushe. Muna fata yan uwa kowa zai abin da zai iya gaba ɗaya mu taimaka da girman Allah da neman yardarsa. Muna addu'a ga masu taimakawa, Allah ka saka kama kowa da alkhairi, kuma Allah ka san bukatun mu gaba ɗaya, Allah ka biya mana, ka taimaka fi sabilillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun ji yadda aka yabi ko addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga ɗan kasuwa na gari da kuma irin abubuwa ko sifofi ko ɗabi'unsa da suka ja aka yi masa addu'a ɗin, wanda suke nuna shi ne na garin. Yanzu bari mu ji a gurguje kaɗan daga cikin abubuwan da ake son ɗan kasuwa ya nisanta, wato abin da bai kamata a ce ɗan kasuwa ya su ba, suke haramun ga ɗan kasuwa a wajen harkar kasuwancinsa, da kuma abubuwan da ya kamata ya yi. Wannan hadisi an samu daga Abu Huraira radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal: alhalifu manfaqatun lis-sil'a mamhaqatun lil-baraka. A wata riwaya ya ce: iyyakum wa katharatal halifi fil bay' fa innahu yunaffiqu thumma yamhaqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya yake cewa rantsuwa tana sayar da kayan kasuwanci, tana sa kaya su, tana sa a yi ciniki. Don ina musulmi kace billahi lazi wannan abin kai ma a gurinka ₦50 yake, ba zan ce ka sai da min ₦40 ba, inda da gaske da in saboda Allah za a yi. Kaga akalla na ce to ka sai da min 55. To kaga za a sa mutum zai sai da kayansa da ɗan riba riba. To amma fa mamhaqatul lil barka, amma tana shafe albarka. Za ka samu cinikin yadda kake so, ba za a rinka ka da kai ba, amma kuma ba albarka. To komin tarin abu in Allah ya janye albarkarsa yaya? Ya zama kamar tarin toka, ba amfani. Zai ga tari him amma ba wata fa'ida. Ko sai an tara an tara zai ce to kai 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 gobara ta tashi. A ina ruwan Allah ba ita inda bai kullowa mutum. Za a yi masa wayo ne? To ka bi tsarin da yake daidai da addininka gwargwadon iyawarka. Rayuwar musulmi fa babu inda babu addini gaba ɗaya. Babu daidai da saƙon ɗaya ba musulmi dama ya fita wajen addini ya gudanar da wata harka ba. Bari in gani ma ko ina da wani ɗan canji da Allah, da ina da canji in dai ba an samu ƴan adawa sun abin da Allah wannan canjin. Saboda haka rantsuwa, ita rantsuwa ko da gaskiyarka sai ta kama ake yin ta. Ba a son yawan rantsuwa, domin ai rantsuwa da sunan Allah ma'anar abin fa idan ka rantse ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, haka abin yake. Kenan kana cewa kamar in ba haka yake ba Allah ya yi ma duk abin da ya ga dama. Kaga ai wasa da sunan Allah ne. Don Allah kaddara sunan babanka Mamuda. Gashi kuna zaune, yana zaune kusa da kai, duk abin duk magana za ka yi ai Mamuda ma ya sani, Mamuda ma ai ya sani, Mamuda ma ga Mamuda nan shi ma ya sani. Don Allah akwai girmamawa. To sunan Allah ba dalili ba abin da ka rinka rantsuwa da shi, kuma ba uslubi irin na girmamawa ba, a'a kawai uslubi na rantsuwa cewar kai duk abin daga Allah. Wani ma in ba haka in Allah ya kashe ni ina fita nan a mota ta buge ni, akwai masu wannan ko babu? Yan koma wajen yara ko har ma za ka ji ana cewa shege yake shi in ba haka aka yi ba. Kai ma akwai ma wanda zai ce uwar shi da uban shi zina suka yi suka haife shi. Wannan duk sakarci ne kawai. To masu irin waɗannan rantsuwoyin su Ba kafara akan irin masu cewa in ba kaza ba shege yake ko kaza yake, shi sai dai ai mai bulala ta ladabtarwa cewa daina yin haka. Don ai ba rantsuwa ce ba ta gaskiya, amma akwai rashin sanin ya kamata a cikin abin. To mai rantsewa da sunan Allah ɗin yake billahi allazi la ilaha illa huwa, ni wannan Alhaji, ni ma wannan in na san inda za a same shi 5,000 ai zan je in saya. Kuma wallahi ƙarya yake yi. Abin ban takaici sai ka je rumfar wanda baya sallah sai da ma ƙasa da haka. Ana yi ko ba a yi? Ke dukka wani ma zai rantsa ke duk kasuwan nan ba inda za ka same shi ƙasa da haka. A'a, kai dai in ba za ka sai da ba ka ce to gaskiya kai na ka same shi da tsada ne, shi yasa. Amma abin nan in ya matsa ce a shi gaskiya ba zan iya sai da haka ba, saboda ni yadda na samo shi in na sai da haka na faɗi. Ita shi ko kasuwanci ana yi don riba ne. Shikenan in ya je wani guri ya samu ƙasa da haka ba zai kallace ka mutumin banza ba. Ka gaya mai gaskiya, baka ce babu, a ka ce kai dai yadda ka samu naka, yadda ka sayo shi ba za ka iya saidawa haka ba. Ko ba ƙarya kai ba, haka yake. Wato komai akwai buƙatar ka kwatanta tsari irin na addini. Allah ya taimake mu. To wannan kun ga abin nan kenan. Wannan hadisin yana nuna mana ƙarya a wajen kasuwanci wato tana rushe albarkar al'amarin gaba ɗaya. Ko da kana gani kana samun ciniki, to sannu a hankali Allah yana zare albarkar, yana zare albarkar, sai a wayi gari gaba ɗaya abin da kake duk ba albarka ciki. Allah kada ka samu abin da babu albarka a cikinsa. Allah ka sanya mana albarka cikin dukiyoyinmu, cikin ‘ya'yanmu, cikin iyalanmu, cikin al'amuranmu baki ɗaya. Allah ka sanya mana albarka. Waɗanda ke yin abin da ya saba wa addini a wajen harkokin kasuwancinsu da wajen ayyukansu da wajen al'amuransu gaba ɗaya, Allah ya dawo da su kan hanya su fahimci gyaran su gyara. Allah ba mu ikon gyara kurakuranmu, domin halin da muke ciki wallahi wallahi abin da zai kawo jawo mana mu samu sauƙi, mu samu gyara, tuba zuwa ga Allah. Tuba ko ba da baki ba, barin aikata miyagun ayyuka. Annabi Nuhu alaihi salam me ya gaya mutanensa? Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yawanci annabawa sun faɗi irin wannan. Annabi Ibrahim ya faɗa, annabi Hudu ya faɗa. Yawanci in kana karanta labarin annabawa da Alkur'ani ya ba da haka, zaga yana suna umurtar mutanensu da yawanta tuba da yawaita neman gafara. Da ƙarshe su ce in kun yi haka Allah zai muku kaza, zai muku kaza, zai muku kaza. Annabi Nuhu da kansa yake cewa ya ga mutanensa su roƙi gafarar ubangijinsu, tuba, in sun yi haka yursilu sama alaikum midrara. Na farko za a samu ruwan sama mai albarka mai yawa. Ruwan sama, ku duba yadda abubuwa suka kasance bana. Gashi noman ya ƙi yiwuwa, za ku shukan ma sai ce to sai kun za a sanya muku abin nan wata tara, sai in kun biya za a ba ku dama ku yi shuka, kuma sai an iyakance muku iya gonakin da za ku yi, ko ba a yi a wasu wuraren. Kuma sai amfanin gonan ya nuna ce to ba za ku ɗebo ba. Ana yi a ƙasan nan ko ba a yi? Abin ban takaici, ana yin wannan abin ko a aiko muku takardar wannan garin ko ku tara kuɗi iri kaza ko kuma za a zo za a gama da ku. Ana yi ko ba a yi? Ina ji a wata jiha, jiyan nan nake ji a labarai cewar wata jiha wani ƙauye suna cikin tashi hankali, an rubuta musu wannan, amma kwamishinan 'yan sanda na jihar ana hira da shi yana cewa na lai wai ƙarya ne wannan abu, wai ba a yi. Amma da aka hira da wani ya sai da ya lissafa ƙauyuka kusan 10 da aka yi wa haka. Shi yana can yana cikin ofis yana shan shayi yana abin nan kawai, a sai a yana ce ƙarya ake yi. Kaga akwai buƙatar hukumomi su rinka sanin abin da yake haƙƙi, abin da ya zama wajibi a kansu ta ɓangaren al'umma. Su ma fa su sani mutane ne su ma kamar yadda kowa yake, kuma ba lallai ne su zauna a yadda suke ɗin ba ba. Sun ga waɗanda suka fi su, wanda suka mukamai na wanda suka wuce irin nasu, yadda Allah ya da waɗansu daga cikinsu.
A nan ƙasar wanda ya riƙe shugaban sojoji na ƙasa gaba ɗaya an yi masa kisan gilla, ko ba a yi masa ba? Ya je a hanyar gona a kashe ya mutu mushe, ko ba a yi ba? Ya kamata mutane su rinka sanin abin da ya kamata. In ma mutum zai yi magana to ya rinka sanin yadda ya rinka aunawa. Allah sauƙaƙe. Saboda ka ‘yan kasuwa a nisanci faɗin ƙarya game da kayan sayarwa, sannan a nisanci yin ainihin rantsuwa ko da gaskiya ce abin da za a faɗa ɗin. Wa'annan suna jawo albarka, faɗin gaskiya da kuma kame baki daga barin rantsuwa, kuma yin sassauci, to wannan suna jawo albarka cikin harkar kasuwanci. Mana ya zo? Subhanallahi. To shikenan an ce malam ya zo. Gashi wannan hadisin da sharhinsa da kuma hadisin da ke goya masa baya ko karanta ba mu yi ba, amma saboda dama an zo a makare da saboda yanayin larurar da aka samu, to za mu yi haƙuri a haka ɗin. Abin da ya sa dama abin da na shiryo ma in kun lura na ɗan kakkaranta shi a yanke ban abin da ɗin shi ba saboda ganin na makara kuma da yadda aka gamin lokacin. Muna fatan Allah ya taimake mu, kurakuran mu Allah shi yafe mana. A halin da muke ciki na matsi da tsanani da kunci da kuma rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da bala'i da talauci, muna roƙon Allah mai rahama mai jin da ya yi mana wannan abubuwan gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa mu tuba daga halin da muke, abin da muke aikata wanda ya jawo mana. Kowa ya san abin da yake yi gaba ɗaya, mu koma mu tuba zuwa ga Allah. Kowa ya nisanci abin da yake aikata wanda ya tabbatar da bai da kyau tsakaninsa da Allah. Allah ya taimake mu. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا ما أنت أعلم به منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا يا عزيز يا جبار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.